Yau ilimi ya shiga kusan ko'ina, da birni da ƙauye, lungu, saƙo, ko'ina yau ilimi ya shiga. Amma abinda muka rasa shine aiki da ilimi. Yahudawa sun jima suna shiri, suna tanadi yadda za su yi tarnaki wa al'ummar musulmi, ya za su tsare musulmi daga bin wannan addini na Allah subhanahu wa ta'ala. Sun ta ƙoƙari su raba alaƙar musulmi da ƙur'ani, su raba alaƙar musulmi da sallah, ba su yi nasara ba. Na karanta wani magana na Muhammad Hassan a littafin Sa'imatul Huda wa Masabi'ud Duja, ya naƙalto magana na wani Bayahudi, magana mai hatsarin gaske. Wannan Bayahudi yana cewa da'u auladal muslimin. Wannan Bayahudi yana cewa ku ƙyale 'ya'yan musulmi, ba za ku iya raba 'ya'yan musulmi da masallaci da ƙarfi ba, ba za ku iya raba 'ya'yan musulmi da ƙur'ani da ƙarfi ba. Ya ce da'u auladal muslimin yadhhabuna ila masajid wa yaqra'una al-qur'an. Ku ƙyale 'ya'yan musulmi su ta karanta ƙur'ani suna haddacewa. Wani ma lokacin ya fusata har ya ma yayyaga ƙur'anin. Wani ya ce abin da kai aikin banza ne, miliyoyin musulmai su haddace alƙur'ani, don ka yaga ƙur'ani sai me? Ku ƙyale 'ya'yan musulmi su haddace ƙur'ani, ku ƙyale su su je masallaci, amma za mu mai da karatun bai da amfani. Za su haddace ƙur'anin ba zai amfani ba, za su dinga zuwa masallaci zuwan ba zai zama mai amfani ba. A yau abun da suka fi mai da hankali a kansa abu biyu ne: alghazul fikri, alghazul akhlaqi. Tarbiyyar musulunci suka sa gaba, sai sun kawo shi ƙarshe. Tunani da musulunci ya dasa wa musulmai shi suke so su ga bayansa. A koma musulmi yana kallon addininsa bai dace da zamani ba. Da an ce annabi ya ce kaza, sai a ce bai dace da zamani ba. Musulmi ya koma yana kallon ƙauyanci wa addinin musulunci. Maza su koma suna kyamar gemu, suna kallon sabon kyama. Duk wani mazahir na addini su kyamace shi. Mata su koma kallon ijabi ƙauyanci da rashin wayewa. Ba su da wani buri da su ɓata mana tunani su yaƙi tarbiyyar. Kuma wallahi 80% sun yi nasara. Yau yarinyar za ta haddace ƙur'ani, amma ka samu a gida ana fama da ita akan sallah. Me amfani haddan ƙur'ani? Ta haddace ƙur'ani, amma har yanzu ana fama da ita akan sa gyale. Me ma'ana haddan ƙur'anin? Me amfaninsa? Yaro zai haddace ƙur'ani yana askin banza, yana sa wandon banza, da su ake ihu a gidan kallon wasan ball. Don haka sun bar mu da karatu, sun raba mu da tarbiyya. Yau kar ka so a ce za a yi biki, ba za ka so ka gani da idonka ba, ba za ka so ka ji da kunnanka ba. Muna da waya, muna gani a social media. Lalacewar mu ya kai ma yau in za a yi hidima na biki, wadda mun sani za a yi wani abu na DJ da sauransu, dangin miji suna zuwa, danginsa ta wajen uwa, dangi ta wajen uba, ita ma amaryar dangin uwa, dangin uba su zo duka. Saboda su waɗanda suke wannan DJ mutane ne mafi fitsara a cikin al'umma. Kalmominsu za ka ji tsoro. Mutane ne da sun jima da ya fala'ira. DJ zai kira amarya ta taso, ya kira ango ya taso, waje a shiru. Musulmi duk waɗanda suke wajen nan masu zuwa islamiyya, wasu akwai izu 40 na ƙur'ani a kansu, wasu akwai 30, wasu akwai izu 60 duka. Duk waɗanda za ka gansu su ɗin ne 'yan islamiyyar, ba wasu ba ne. Wasu ma malaman islamiyya ne mata.
Da gaske nake gaya muku. Malam DJ zai zo ya ce amarya ta zo, za ta zo. Ango ya zo, zai zo. Ya ce ango ya taɓa inda yake so a jikin amaryarsa a gaban jama'a. Amarya ta zo ta taɓa inda take so a jikin mijinta a gaban jama'a. Wasala bina ɗaya ila hadha al. Lalacewa al'ummar mu, al'ummar da take da Qur'ani, al'ummar da take da hadisi, al'ummar da Annabi Muhammad shine annabinta, Qur'ani da sunna su ne littattafanta. Ku kalli da al'ummar mu ta zamo, lalacewar da arna babu irin shi a cikinsu. Akan nuno su ga sunan wajen DJ, yariya za ta zo tana rawa har siket ɗinta ya kwaɓe gaban jama'a. Me amfanin karatun da ake? Wallahi yaranmu a yau ko tsinannu ne, ba su da uba, ba su da uwa, wallahi iyakan lalacewa kenan. Ko shegu ne, in suka lalace sama da wannan za a yi mamaki. Ina iyayensu? Na iyayensu? Ko ina kai, ko Saudi Arabia, wallahi Saudi Arabia ba ta kai Najeriya karantarwa da wa'azi ba. Ko Saudi Arabia muna da makarantar asuba, islamiyya da asuba, ana haddace Ƙur'ani. Akwai na da safe, akwai na da hantsi, akwai na da azahar, akwai na bayan azahar, akwai na bayan magariba, akwai bayan isha'i. Zauruka garejin gidan motoci islamiyya ne. Haba, kowane unguwa akwai islamiyya. Ko kalli al'ummar mu. Don haka Sufyanu Thauri yana ce kana salaf yu'allimuna auladahum al'adaba qabla al'ilm. Magabata suna matsawa da su koya ma yaransu tarbiyya kafin ilimi. Yau mun damu da mu yi karatu. Mata ba su iya zaman gidan aure ba, ga karatu ba iya zaman miji ba. Komi namu an riga an raba mu da shi. Ƙur'ani shine magana Hassan al-Basri, nazala al-Qur'anu liyutadabbar. Shi Ƙur'ani a karanta ne a ɗauki darasi, sai ya zama kawai littafin karatu. Yan dirama, yan wasan kwaikwayo, a wajensu muke samun haske na rayuwa. Ila mata yaran da suka bar gaban iyayensu suka koma zaman hotel, yau suna Kaduna, gobe suna Plateau, suna Kano, suna Abuja. Ga ɗakinsu, ga maza ga mata. Sun kashe aurensu, sun fita a gidan mazajen, sun bar 'ya'yansu ƙananu, sun koma dirama. Yau su ne suke koya muku yadda ake zaman aure. Ga sunan da hijabi kamar sahabbai. Kada ka ce auren ƙanwata za a yi, kada ka ce auren 'yarta za a yi. Wai na faɗan ƙarya ne? Wanda ranta ya ɓace ta yi haƙuri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.